Duk wanda ya fito takara, to ku tsaya ku kalle shi da kyau, ku ga meye a baya, ya rayuwarsa ta kasance, madafun iko da ya taɓa samu a baya, wani canji ya kawo cikin al'ummarsa. To idan kuka ga wanda ya cika muku irin waɗannan sharuɗa, to wannan shi yake da muhimmanci a wajen zaɓe. Siyasar a baka kuɗi ka je kai siyasa, ya kamata a ce wannan ta wuce a Najeriya. An karɓi kuɗin, an karɓi kuɗin, ba a san inda kuɗin suke ba, kuma ba daina shiga cikin musifa ba. Abincin da na fi sha wajen buɗe baki shine irin abincinmu na gargajiya, irin su ƙosai da kunu, ko irin su alale, ko irin su ɗan wake da mai da yaji a haɗa shi da kan ɓarawo, ko irin dai waɗannan abinci na gargajiya da mutane da dama suke ganin kamar an wuce wurin. To ni ban wuce wurin ba gaskiya, har yanzu ina wurin a maƙale. Babu shakka watan Ramadan kamar wata jami'a ce wacce take karantar da darussa iri daban-daban. Daga cikin darussan da take karantarwa kuma akwai darussa waɗanda suka shafi shugabanci, yadda za ka iya zama jagora a cikin al'umma. Yaya za mu yi mu gane wannan? Farko dai a mataki naka a cikin gida, zamantakewa ka kai da iyalanka, akwai darasi muhimmi da ya kamata a ce ka koya. A matsayinka na shugaba, in a cikin gidanka ne, ana buƙatan iyalanka ka ciyar da su da abin da yake halal. Kar ka yadda ka ciyar da su da abin da ke haramun ko ma abin da yake da shubha. Ya za ka koyi wannan darasi daga cikin watan Ramadan? Abincinka ma na halal a cikin watan Ramadan, da rana aka ce ba a yadda ka ci wannan abincin ba, kuma saboda tsoron Allah ka yadda ka haƙura. Ga fura mai sanyi a firij ana ƙwala rana baka ɗauka ka sha ba. Ga wata kula can da farfesun kaza ko cow tail ko cow leg a ciki, amma baka ɗauka ka yi amfani da shi ba. Na'am, saboda wa? Saboda tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. To kenan bayan Ramadan ya riga ya wuce, wannan darasin sai ya ta'asiri a kanka. Ka taɓa ma haƙura da halal, ballantana me? Ballantana abin da yake haramun. A yanzu sai ka mai da hankali ka ga cewa ka samo abin da yake halal shine wanda za ka yi amfani da shi a cikin al'umma. Watan Ramadan yana karantar da tausayi, yadda za ka tausaya al'umma. Yanzu idan kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ko kana minista ko kana sanata ko kana ɗan majalisa, idan ana maganar yunwa, kai sunanta kawai kake ji dan baka santa ba, saboda kai abinci babu irin wanda baka da shi. Shinkafan ma baka cin ta Najeriya sai basmati. Taliya baka cin ta Najeriya sai an samo mai tsada irin ta Turai, irin Panzana ko ta mai kama da haka. Na'am, kai da kake cikin irin wannan rayuwa ta annashuwa da jin daɗi, da babu watan Ramadan, to da idan baka tausaya wa talakawa da suke kwana da yunwa su yini da yunwa ba, da ba za a yi mamaki ba. To amma yanzu watan Ramadan da ya zo, sai aka ce duk kayan abincin da naka da yake da su ka aje, ba a yadda ka ci ba. Kai ma sai ka yi azumi. Saboda haka tun daga fitowar alfijir har faɗuwar rana baka samu damar cin abinci ba, yunwa za ta ƙwaƙwale ka. Ranar za ka san me ake cewa yunwa. To ya kamata ka koyi wannan darasi, ka gane cewa fa su talakawa wannan yunwa da kake ji, kaga ka kai azumin nan da ƙyar, kana cewa azumi yau ya baka wahala, to su yadda rayuwarsu take kenan koyaushe. Sai ka ji tsoron Allah, kaga cewa ka tausaya irin waɗannan bayin Allah. Wannan yana daga cikin darasi da ya kamata ka koya a matsayinka na shugaba, domin ya koya maka tausayi ga waɗanda kake shugabantar su. Abin da na fi yin suhur da shi shine dabino da ɗan shayi haka da ruwa, shine abin da na fi yin suhur da shi, saboda yana taimakawa wajen ƙara ba da ƙarfin jiki, kuma sukari da ke jikinka ba zai ƙare da wuri ba, saboda da rana mukan yi aikace-aikace da yawa a cikin watan Ramadan. Abincin da na fi sha wajen buɗe baki shine irin abincinmu na gargajiya, irin su ƙosai da kunu, ko irin su alale, ko irin su ɗan wake da mai da yaji a haɗa shi da kan ɓarawo, ko irin dai waɗannan abinci na gargajiya da mutane da dama suke ganin kamar an wuce wurin. To ni ban wuce wurin ba gaskiya, har yanzu ina wurin a maƙale. In dai akwai irin wannan a wajen abinci, to da wuya ka samu na tsallake. Ina sha'awan farfesun naman rago da ɗan farfesun kifi haka. Wannan yakan ɗan tada ƙura hakan nan. Nakan yi amfani da kaza amma irin ta gida, ba irin ta kiwon bature ba, saboda kula da lafiya. Ita ma kazar inda za a ɗan gasa ta da ɗan ruwa-ruwa haka, za ta ɗan fi tada ƙura fiye da ya zama ta bushe katakau a lokacin da mai azumi ya kai azumi yana buƙatar zai yi buɗe baki. Haka nan ɗan 'ya'yan itatuwa suna daga cikin abubuwan da nakan ɗauke su da muhimmanci a wajen buɗe baki, domin wataƙila ruwan da ka rasa a jikinka da rana, to za ka iya mai da shi, kuma sannan in dare ya yi akwai sallar tarawihi da sauran aikace-aikace na ibada da suke buƙatar jikinka ya zama yana da ɗan ƙwari. To ina ga kamar dai waɗannan su ne abubuwan da na fi sha'awa.
Idan ana so a samu gyara a Najeriya, ga zaɓe yana tunkarowa, duk yawanci waɗanda suke fitowa takara a Najeriya yawanci an san su. Babu wani mutumin da zai fito takarar shugaban ƙasa a Najeriya wanda ba a san shi ba. Kuma baka isa baka taɓa riƙe wani matsayi a Najeriya ba ka ce ka fito takarar shugaban ƙasa. Duk wanda kuka ga ya fito takarar shugaban ƙasa, to lallai akwai matsayi da ya taɓa riƙewa a baya. Na'am, saboda haka sai ku kalle su. Kowa inda ya riƙe a baya, rayuwar da ya san da yake shugabancin, wace irin rayuwa ya yi? Ya tausaya wa talakawa, ya taimake su, ko kuma lokacin da yake da shugabancin a hannunsa a baya ba ruwansa da talakawa, ba ruwansa da kowa, ya yi abin da ya ga dama, ya yi sharholiya, sai kuma yanzu ya sake lallaɓowa ya ce yana so ku sake zaɓen shi. Saboda haka wannan shine abin da za ku kalla. Wanda kuma dama yana nan kan kujera a halin yanzu, na'am, sai ku kwatanta mulkinsa da mulki da aka yi kamin shi. Shin akwai wani ci gaba da aka samu? Akwai sauƙi da aka samu? Idan akwai sauƙi da aka samu da ci gaba da aka samu, to alhamdulillah ka samu ɗan takara. Idan babu sauƙi da aka samu, babu ci gaba da aka samu, to nan kuma sai ka laluba ka ga wane ne wani mai dama dama da kake gani ya fi maka dama dama. To wannan shine shawarar da zan baiwa 'yan Najeriya. Duk wanda ya fito takara, to ku tsaya ku kalle shi da kyau, ku ga meye a baya, ya rayuwarsa ta kasance, madafun iko da ya taɓa samu a baya, wani canji ya kawo cikin al'ummarsa. To idan kuka ga wanda ya cika muku irin waɗannan sharuɗa, to wannan shi yake da muhimmanci a wajen zaɓe. Sannan kuma ku yi wata addu'a Allah maɗaukin sarki ya ba ku dama ku zaɓi mutumin kirki, ba wanda zai shiga bultu sai bayan ya hau kan mulki sannan ya zame muku matsala ba. Addu'a tana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan siyasar a baka kuɗi ka je kai siyasa, ya kamata a ce wannan ta wuce a Najeriya. An karɓi kuɗin, an karɓi kuɗin, ba a san inda kuɗin suke ba, kuma ba daina shiga cikin musifa ba. Ya kamata yanzu ɗan Najeriya idan zai zaɓe ya tsaya ya dubi nagarta, ya dubi inganci, ya dubi wanda ya dace ya zaɓa. To in yi wannan za mu samu sauƙi in Allah maɗaukin sarki ya amince.